Kazalika koyarwa ta manzon Allah ta nuna cewa an so mutum idan ya zo neman izini zai shiga gida, an tambaya wane ne, to ya yi bayanin da za a gane shi wane ne, ba ya amfani da kurman baki ba ta yadda watakila ba za a tantance wane ne ba sai an buɗe ƙofa sai a ga ga wanda ake zata. Lallai ne ya zamanto akwai bayani da zaki wanda za a fuskanci wace ce ɗin nan bi ainiha wadda ta zo. Hadisi ya inganta daga Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu wanda Bukhari da Muslim suka fitar da shi, inda yake cewa ya je gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan wani aike da mahaifinsa ya yi masa. Fadaqaqtu baba, sai na kwankwasa ƙofar gida, ma'ana yana so a bashi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce faqala man za, wane ne ya zo, waye yake bugawa? Faqultu ana, sai ya ce ni ne. Sai manzon Allah ya ce ana, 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 irin kamar ni ne, ni ne, ni ne, ma'ana ya kyamaci faɗan haka. To kai ne, kai ne wa, ka annahu karihahu, kamar ya kyamaci faɗar haka. Ma'ana an so idan ka zo ka nemi izini za ka shiga gida, ka kwankwasa, aka zo aka ce waye, ni ne, ba amsa ba ce ba. Domin ni ne ta kowa zai iya bayanin kansa da cewa ni ne, ni ce wance. Idan ni ce wance ba zai fito da a gane ki kai tsaye ba, domin gidan nan watakila ba ɗabi'ar ki ba ne zuwansa, ba ki cikin wanda yan gidan in sun ji sautin ki za su gane wace ce, ba ki da sunan da watakila kai tsaye da kika faɗe shi a karo na farko za su gane ki. Ƙarin bayani, wance ce daga gida kaza, babar su wane ce, babar su wance ce daga bayan layi. Bayanin dai da za a fuskanci wace ce kafin a yi miki izini a buɗe miki. Domin duka dai a ƙarshe abin da ake so a isa a riska a ba ma waɗannan ma'abuta gida killace abin da suke so su killace. Mu buga misali mu ce watakila kina da ‘yar uwa wadda take sunanta Khadija, kina da makociya sunanta Khadija, sannan watakila akwai wata sabuwar ƙawa da kika yi da kuka haɗu a layin asibiti, kika yi mata kwatancen gidanki ta zo, ita ma sunanta Khadija. Yanda zaki taryi Khadija ‘yar uwarki ba irin shi ba ne yanda zaki taryi Khadija makociyarki, ba kuma irin shi ba ne yanda zaki taryi wannan sabuwar ƙawa taki Khadija. Allah ya sa misalin ya fito fili. Da haka in aka zo aka buga ƙofa aka ce waye, aka ce Khadija. Khadija sai na ɗauka ƙanwata ce, sai na ce ku buɗe mata. Wataƙila ina zaune na ciro kayan wardrobe ɗina ina gyara su, ko ina wani aiki cikin abubuwan da wanda ya shafi personality na wannan gidan, kawai sai na ga wannan ƙawarta wata asibiti. Zuciya ba za ta yi daɗi ba, saboda me? Ina ganin cewa ba ta kai waɗannan abubuwan su bijiru a gabanta game da ni ba. Da haka sai ka gane hikima ta shari'a a duk abin da ta shar'anta. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan ya koyar da cewa ka faɗi lafazi wanda yake za a gane kai ne, domin a samu isti'nas ɗin, a samu nutsuwar karɓar taka, hankali ya kwanta a yanayin da ake so a karɓe ka, za a karɓe ka. Kamar yadda addinin musulunci bai yi wasa ba wurin ƙara koyar da mutane bayan yi musu umarni a aikace akan irin waɗannan ladubba waɗanda suke na neman izini, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai gushe bai yana ƙara koyar da sahabbansa irin yadda ya kamata a ce sun aikata irin waɗannan abubuwa. Akwai hadisi wanda Imam Nasiruddin Al-Albani.